أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci mai alkhairi, mai albarka, sabida tattaunawa akan abin da ya shafi masail na addinin Musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala da ya taimake mu, Allah da ya cike mana gaba, albarkacin darajar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da mu jefa tambayoyi zuwa ga Alshek Almalam Lawan Triumph, wadda ya fahimci addini, wadda ya fahimci akida, wadda ya fahimci dukkan wasu al'amurori na addini, koma bayan fahimtar mu mu 'yan ɗarika, wadda fahimtar da muka riƙe ba fahimta ba ce wadda take kan daidai. A karatunmu da muka yi, ba mu aiki da shi, ba mu kuma ainihin riko da shi ko koyi da shi yadda ya dace ko yadda ya kamata a bayaninsa, wadda shi ya sa muke so yanzu a mika tambaya zuwa gare shi, don Allah, don Annabi, ya yi wa Allah, ya yi wa manzon Allah, da ya mana bayani daki-daki yadda da mu gera ainihin ibadodinmu, kar ya bar mu a cikin duhu ko a cikin jahilci. Ya kamata ya fito ya mana bayani yadda da mu yi aiki da addini yadda ya dace, yadda ya kamata, koma bayan yadda ya yi ainihin maganganunsa kamar haka. Malam Lawan Triumph, kana ibowa da zafi sosai, ba raddi da mu ma ba, raddi an riga da an yi maka. Mu dai yanzu tambaya kawai muke so mu yi. Ka koya mana yadda ake zikiri, ka koya mana yadda ake sallah, ka koya mana yadda ake dukkan sauran al'amurorin addini kamar haka. Bari mu kunna shi mu ji shi, sa'annan sai mu ainihin wannan nasa.
Amma kai ɗalibin ba, amma abin da nake kalubalantar ka da shi shine kun karanta hadisan aƙida, amma ba ku da aƙida.
Mun karanta hadisan akida, ba mu da akida. To muna buƙatar Malam Triumph ya fito ya zo ya koya mana akida. Muna baran ya fito ya zo ya koya mana akida, akida da malamanmu da shugabanninmu da jagororinmu da iyayenmu suka yi shekaru aru-aru. Duk wancan akidan ba akida ba ce, sai akidan da aka same ta suka fahimce ta nan da shekara 25 ko zuwa 30 baya, ita ce akida. Duk wanda yake kan wancan akida da wancan fahimtan, shi fa kawai bai ma san me yake yi ba. Ya zo a gera ya tafi a alkoro. A fahimtar Malam Lawan Triumph, shi yasa muke so ya fito ya kuɓutar da mu, ya fito ya mana bayanin akidan daki-daki, saboda mu ma mu karu mu fahimci abun. Mun karanta hadisan sallah, amma ba mu iya sallah ba. Muna roƙon don Allah Malam Lawan Triumph ya fito ya koya mana sallah. Duk sallan da muke yi ɗin nan ba mu iya sallah ba, ba mu iya alwala ba, ba mu iya ainihin, ba mu iya sarki ba, ba mu iya alwala ba, ba mu iya kiran sallah ba, ba mu iya ikama ba, ba mu iya karatun Fatiha ba, ba mu iya tsayuwan sallan ba, ba mu iya ruku'u ba, ba mu iya sujuda ba, ba mu iya zaman tahiya ba, ba mu san komi ba a fahimtar jahili Lawan Triumph. To muna buƙata don Allah ya dubi girman Allah, ya dubi girman Allah, ya zo ya yi bayani akan sallan mu da sallah Annabi Muhammad ya take, tana da makamanciya ko babu, akwai inda muka kara ko muka rage. Muna buƙatar malam ya fito mu ya mana bayani. Mu yanzu ba raddi da mu ba, tambaya muke, kamar raddi ga an riga da an kwaɗe kansa.
Malamai sun faɗi kansa, amma mu yanzu tambaya muke yi, tambaya muke yi, ya fito ya mana bayani irin sallan da ya kamata ko ya dace mu yi. Wannan shine roƙonmu. Malam Lawan Triumph, don Allah ya fito ya mana bayani akan sallan da ya kamata, ya fito ya mana bayani, ya zo ya koya mana sallah. Ya fito ya koya mana sallah. Don Allah, Malam Lawan Triumph, ka fito ka zo ka koya mana sallah.
Hadisan zikirin Annabi dukkan su muna karanta, amma ba ka yin zikirin Annabi, naku kuke yi.
Mun karanta hadisai na zikiri, amma ba mu iya zikiri ba. Mun karanta hadisan zikiri, mun san zikiri, amma ba mu iya zikiri ba. To muna buƙata Lawan Triumph ya fito ya koya mana yadda ake zikiri. Shin yana ma yin zikirin ne? Shin ku tambaye, yana tambaya na kuma zuwa gare shi, shin Malam Lawan Triumph yana zikiri? Yana zikiri, me zikiri? Ya mana definition na zikiri tukun. In ya zo, don Allah ya mana koya mana sallah, ya mana definition na sallah, ya mana definition na akida, ya mana definition na kuma ainihin zikiri, sannan kuma ya koya mana. Wannan topic muke so Malam Lawan Triumph ya yi haƙuri da ya ɗauka tsawon sati 2 ko sati 3, saboda ya dinga koya ma 'yan ɗariku ibada. Kaga wannan fa ya gwada cewa mu kwata-kwata ma ba mu da ibada. Kwata-kwata ba mu da ibada, ba mu san ma ibadan ba, ba mu iya ta ba. Bayan kuma a gidajenmu ya karatu. Ka faɗa min wani malami ne Bawahabiye wadda ba a gidan 'yan ɗarika karatu ba? Amma ka ga kwata-kwata shi ya zo ya karatu har iliminsa ya wuce ilimin malaminsa. Abin da shi ya gano ko Allah ya haska masa ma, sam mu ba mu ma san ibada ba, ba mu iya ibada ba, ba mu iya sallah ba, ba mu san yadda ake sallah ba, ba mu san komai ba. Amma tsakaninmu da kai Allah ya isa, ba za mu yafe maka ba. Kuma muna bukatan ka fito ka taimake mu, ka mana bayani. In ko ka ƙi mai, to kai ne munafuki, wallahi sai mun buge bayanka, sai ka sha mamaki. Amma ka fito ka koya mana, kafin ka fito ka koya mana, muka iya mu gani yaya yadda ake yi muke yi ko ba yadda ake yi muke yi ba. In ba yadda ake yi muke yi ba, to sai mu gyara. In ko yadda ake yi muke yi, to nan ma da ka ji abin da zai biyo baya. Muna buƙatar Lawan Triumph ya fito ya mana bayani, ya koya mana.
Salati, amma kun sa kafa kun shure, naku kuke yi. To me amfanin ilimin ku? Me amfanin karanta hadisan?
Ba mu iya addu'a ba ma totally. Addu'an ma irin wadda muke so muka iya. Me amfanin karatunmu? Amfanin karatunmu tana da amfani tunda har kana inkari a kanmu. Inda karatunmu ba ta kai karatu ba, ba za ka fito ka yi inkari akan karatunmu ba, ba za ka fito ka yi inkari akan iliminmu ba, ba za ka fito ka yi inkari akan sauran abubuwa na addininmu ba. Ashe karatunmu na da amfani, yana da tasiri, ya sole ma ido, ya sole ma ido, ya sole maka ido. To don haka muna bukatan ka fito ka koya mana yadda ake sallah, ka koya mana akida. Muna bukatan Malam Lawan ka fito ka koya mana akida, ka fito ka koya mana akida, ka fito ka koya mana sallah, ka fito ka koya mana zikiri, ka fito ka koya mana addu'a. Wannan dai duk an san ayyukanmu ne, abun da muke tare da shi yake ƙoƙarin kore abun a gurinmu, kuma abun ba zai taɓa koruwa a gurinmu ba. Don duniya ta san mu ne masu aƙida na gaskiya, mu ne masu aƙida ta bin Allah, ta bin manzon Allah, mu muke ta aƙida ta addinin Musulunci, ta kishin addini. Shi yasa yake son ya kore wannan aƙidan a gurinmu, a ce mu ba mu da aƙida, munafuki. Ɗaya kenan. Kuma idan sallah ne, an san mu muke sallah akan lokaci, kuma damun sallah akan lokaci ake yin ta. Kuma mu muke yin ka'idodi da ladabobi da biyayya da ke cikin sallah. Wannan abun yana ci masa rai, shi yasa yake son ya kore wannan abun a gurinmu. An san mu ne ma'abota zikiri, ko yaushe cikin zikiri muke. Kulla yaumin huwa fi sha'ani, cikin zikiri muke. A ko ina muke, in dai muna da tsarki, muna guri mai tsarki, mu ne ma'abota zikiri. An mana shaidan wannan, sai yake ƙoƙarin kore shi a gurinmu. Addu'a kayanmu ne, mu muke addu'a.
An yadda mu muke addu'a da safe, mu muke addu'a bayan asubahi, mu muke addu'a bayan azahar, mu muke addu'a bayan la'asar, mu muke addu'a bayan magariba, mu muke addu'a bayan isha'i. An shaida wannan, ko yaushe cikin addu'a muke. Sai yake ƙoƙarin kore addu'an a gurinmu. Yana ƙoƙarin me? Kore wannan addu'an a gurin 'yan ɗarika. To ai ka makara, wannan abun da ka faɗa, hayaniyan kan nan ba za ta yi tasiri ba, ba za ta amfane ka da komi ba. Amma muna buƙatar Lawan Triumph ya fito ya koya mana sallah da akida da sauran abubuwan da ya jera guda huɗun nan. Muna buƙatar ya fito ya koya mana su, don Allah don Annabi ya fito ya koya mana su. Inda ba mu iya ba mu, ba mu iya ba, ya fito ya koya mana. Kana maganan hadisai, hadisai a cikin ku waye malamin hadisi? Ni ban san malamin hadisi a cikin ku ba. Waye wani mufti da kuke da shi na hadisi? Mu muna da Ibrahim Makari, wadda duniya ta shaida cewa shi ɗin nan malami ne na hadisi cikakke, ya haddace, ya haɗiye. Sharif Saleh duniyan hadisi ne shi, duniyan ilimi na hadisi ne, kuma ɗan ɗarika basufi ne. Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyass an yadda shi malamin hadisi ne cikakke, cikakke. Malamin ku fa, malamin ya ake cewa malamai masu rawan gambiza, a ɗan sakulo nan kaɗan, a ɗan sakulo nan kaɗan, a ɗan sakulo nan, ba abun da aka iya. In ka binciki malaminsu baki ɗaya, malamin ba abun da suka iya banda raddi. A taɓo wannan, a sokano wannan, a laso wannan, a kushe wannan, a kaskanta wannan, shine aikinsu. Ba su da wani aiki banda wannan. Wannan shine kawai aikinsu. Wannan shine aikinsu. To mu dai muna da malaman hadisi cikakku wadda a zamaninka a yanzu kana tare da su. Duniya kuma ta shaida cewa su ɗin nan malaman hadisi ne cikakku. Jagororinmu kaf an yadda masu ilimin hadisi ne. Kuma yake cewa idan an zo karanta ainihin a takardunmu, ainihin in an ɗauko baiti na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin ishiriniya, a nan mutane sun fi ainihin shiga cikin shauki da ainihin shiga cikin jin daɗi fiye da idan ana karanta hadisan Annabi Muhammad. To ai akramakallah, inda abin da nake so ka gane shine, ka san mu in da mu karanta hadisin Annabi ma cikin ladabi da girmamawa muke yi. Don idan muka zauna da mu ji zancen Annabi, kaskantar da kanmu, nisuwa muke yi, mu kaskantar da kanmu, mu nisu sabida da mu ji maganan Annabi. Sai mun yi alwala, mu zo mu durkusa, mu nisu, mu mai da hankalinmu gurin jin saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa lokacin da ake karanta hadisi muke shuru, mu kaskantar da kanmu saboda girmama Annabi Muhammad. Koma bayan ku, lokacin da aka zo karanta ishiriniya, to nan kuma muna ainihin shiga shauki sabida ana yabon Al-Mustafa, sabida nan ana yabon shi. Mun ji sakonninsa da bayanansa, yanzu kuma an zo ana yabonsa. To haka idan ana yabonsa nan dole ne inda yabo ake yi, kuma duk lokacin yanzu ko karatun Alkur'ani kake yi, lokacin da ka yi tilawa, ka yi tilawa, sai ka ji kana motsa kanka haka. To lokacin da aka shiga karanta yabon Annabi kuma dole mu motsa, saboda yanzu yabonsa ake yi. Dole mu ji daɗi, mu yi shauki. Kuma ko da ka mutu, ko za ku mutu, sai mun yabe shi kuma sai mun yi shauki. Saboda ba laifi ba ne ba idan mun yi shauki, shaukin da bai fitar da mu daga cikin ainihin hankalinmu ko bai fitar da mu, ba maye muka yi muka yi shaukin ba, ba wani abu ba. A'a, wannan kawai soyayya ce da ƙauna ta saka mu muka shiga shauki. Amma don haka babu zawiyan da ba a karantar da hadisai, babu inda ba a karantar da furu'a, babu inda ba a karantar da luga, babu inda ba a karantar da ainihin fikihu. Duk wani fannonin ilimi a kowane zawiya ana koyar da wannan. Amma na lokacin da aka zo karanta ishiriniya sabida yabon Mustapha, dole ka ga muna ainihin kaɗa kawunanmu, muna motsa jikinmu sabida jin daɗi da shauki.
Wannan shine gaskiyar magana. Kuma lokacin da ake ainihin karanta hadisai nan kuwa muna nisuwa, muna nisuwa, mu kwantar da hankalinmu, mu nisu, mu nisu, sabida me? Muna jin sako na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To don haka mun jefa tambayoyinmu zuwa gare ka. Tambaya bari in maimaita. Ya ce mun karanta hadisi, ya yadda a cikin hadisi akwai babin kitabu akida. Ba mu da akida. To muna bukatan ya zo ya koya mana akida, ya ba mana ta'arifin akidan, ya sanar da mu akidan. Muna bukatan wannan. A cikin Bukhari, a cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai babu salat, babin yin sallah ko, kuma ya ce mun karanta amma ba mu iya sallan ba. To muna bukatan ya zo ya mana ta'arif, ya mana bayanin sallah, ya koya mana sallan. Akwai babi ma na ainihin, kai, ko da yake a bar shi wannan kawai, a bar shi wannan, a bar shi wannan. Sallan ba mu iya ba, bai ce ba mu iya tsarki ba. Amma akwai babu ɗaharati ko, ita ma ya kamata ya fara koya mana, don saboda ya ce ai baka da akida, baka iya sallah ba, baka iya zikiri ba, baka iya addu'a ba. To ai ya gwada cewa ma addinin ka ba abun da ka iya. To ya kamata ya fito ya ɗauko babin akida, ita ce farko, ya koya mana ita, ko ma ba ita ne farko ba, ya ɗauko babu ɗaharati a cikin Bukhari ya zo ya koya mana. Sannan ya zo ya koya mana babin sallah, mai babin akida, mu san akida, mu iya akida. Sannan ya zo ya koya mana yadda ake sallah, ya ɗauko babu salati ya zo ya koya mana. Sannan ya zo ya ɗauko babu du'a'i, ya ɗauko babu du'a'i ya zo ya koya mana addu'a. Ya zo ya koya mana addu'a, mu iya addu'a. Sannan kuma sai ya zo ya koya mana ainihin yadda ake komai ma na addini. Muna bukatan ya fito ya koya, inda mu ba mu iya ba, shi ya iya. Shi ya iya, mu ba mu iya ba, ya fito ya zo ya koya mana. Wannan shi ne kawai abin da muke bukata zuwa ga Lawan Triumph, ya fito ya zo ya koya mana waɗannan abubuwan da ya ce ba mu iya ba. Fito, ba raddi da mu mishi ba, raddi kan an riga da an bugi kansa. Ni na san bugun da aka masa nan ya bugu wallahi. Amma mu tambayoyi kawai, tambayan mu muka yi, ya zo ya fito ya koya mana. Muna tambaya yadda ake sallah, yadda ake akida, yadda ake addu'a, yadda ake zikiri. Muna bukatan ya zo ya koya mana waɗannan abubuwan. Akwai babu zikiri, akwai komai, ya fito ya zo ya koya mana. Tambayoyin mu zuwa ga Lawan Triumph. Wannan shine ɗan ƙaramin tambayoyin mu da muka yi, ya fito ya zo ya koya mana, ya faɗa mana yadda ake yi. In mun ji yadda ya zo, yadda ake yi ɗin, ya zo ya mana bayani, ya mana, ya faffasa, ya ji, mu ji iya mustawansa. Idan muka ji iya mustawansa, to nan da yardan Allah da ikon Allah sai ya ji me dai biyo bayan kashin wuyansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya shige mana gaba, albarkacin darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.